Ƙungiyar tsaron NATO ta ce karo-karen tankunan yaƙi da za a yi wa Ukraine babbar dama ce gare ta ta murƙushe Rasha. Ana ci gaba da cece kuce kan matakin Meta na buɗewa Donald Trump shafin sa na Facebook bayan shekaru 2. A Najeriya ma ana ci gaba da tada jijiyar wuya kan matakin babban bankin ƙasar na ƙin ƙara wa'adin karɓar tsofaffin kuɗi.
Wannan kuɗi ne na ƙasan Kamaru, gashi nan shekara ɗaya shugaban ƙasan Kamaru ya bayar, wanda al'umman ƙasan fa bata kai al'umman Kano yawa ba. Sannan mu a Najeriya akwai wa'insu jihohi a ƙasan nan ba su da ma banki, ba masu kuɗi ne za a cutar ba, talakawa ne ake cutarwa. Duk wanda gan shi a banki ya ji canja kuɗin safa ba mai kuɗi ba ne, talakawa ne.
A jihar Katsinan Najeriya, hukumomi sun faɗa BBC girman mummunar wato ɗabi'ar shan miyagun ƙwayoyi tsakanin matasa.
Abin takaici shine za ka ga kashi 91 na waɗanda muka kama a nan Katsina, za ga shekarunsu kamar 15 zuwa 41. So kaga matasa kenan.
To muna tafe da labarin wasanni hamma da na tattalin arziki, amma sai bayan kun sha labaran duniya. Kamfanin Meta ya sanar da cewa zai janye dakatarwar da ya yi wa tsohon shugaban Amurka Donald Trump daga shafukansa na Facebook da Instagram. Shekaru 2 kenan da ya dakatar. Wakilin BBC ya ce Trump na da mabiya miliyan 34 a Facebook, kuma 'yan makonnin da suka wuce mabiyan su riƙa kira da a buɗe ma gwanin nasu shafinsa. Shugaban Meta Nick Clegg ya ce a bitar da suka yi sun gane cewa shafin na Trump a yanzu ba shi da haɗari ga al'umma. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi maraba da matakin gwamnatocin Washington da Berlin na shirin aiki musu da tankunan yaƙi.
Ключове тепер швидкість.
The key now is speed and volume.
Ya ce abu mai muhimmanci a yanzu shine a saki jiki a kawo mana kayan da wuri kuma a ƙara yawansu, sannan kada a ɓata lokaci wurin baiwa sojojinmu horo. Ita ma ƙungiyar tsaro ta NATO ya maraba da wannan mataki na gwamnatin Jamus da kuma Amurka na ƙarawa Ukraine kayan yaƙi. Alkawarin Jamus na aikiwa da tankunan yanki wato na yaƙin guda 14 ƙirar Leopard na nufin sauran ƙasashen da ta taɓa sayarwa waɗannan tankuna za su iya baiwa Ukraine bisa yarjejeniya. Kuna shan waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wasu 'yan majalisa a Peru sun fara yunkurin tsige shugaba Dina Boluarte, suna zarginta da gazawa yayin da ƙasar ke ci gaba da fuskantar rikici. A watan da ya gabata ne Ms. Boluarte ta hau karagar mulki bayan tsige wanda ta gada Pedro Castillo. Bayan tsige shi ne aka kuma tsare shi da zargin yunkurin rufe majalisa. Lamarin ya haifar da zanga-zangar da ta yi sanadin mutuwar gwammai a faɗin Peru kawo yanzu. Tubabban shugaban Mr. Castillo na da magoya baya musamman a ɓangaren talakawa, kuma a yanzu sun kasa sun tsare sai an sake shi an kuma gudanar da sabon zaɓe. Binciken Majalisar Ɗinkin Duniya ya gano cewa noman ƙwayar opium ya ƙaru a Myanmar tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki.
The UN believes rising economic hardship and insecurity is the
Wakilin BBC ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi amanna cewa matsin tattalin arziki da rikicin siyasa ne suka haifar da hakan. To amma kuma ita kanta wato wannan ƙwaya tana da tsada a kasuwar masu safarar miyagun ƙwayoyi. Kafin juyin mulkin na 2021 an samu ƙaruwar noman kayan abinci a Myanmar da kuma raguwar noman 'ya'yan ƙwayar ta opium, sai kuma yanzu da ya ƙaru. Paparoma Francis ya soki dokokin shari'a da suka saka luwaɗi sahun mugun laifi da ke buƙatar hukunci. A wata hira da ya yi da kamfanin dillancin labarai na AP, Paparoma ya buƙaci limaman cocin Katolika da ke goyon bayan irin waɗannan dokoki da su yi maraba su kuma rungumi 'yan ƙungiyar rajin kare 'yan luwaɗi da maɗigo a majami'unsu. Hirar tasa na zuwa ne gabanin ziyarar da zai fara a nahiyar Afirka, inda ƙasashe da dama suka bayyana luwaɗi a matsayin mummunan laifi da ke ɗaukar hukunci mai tsanani. Sai dai kuma a cewarsa shi Paparoman ya ce duk da addinin Kirista ya saka luwaɗi a matsayin wato laifi, bai kamata a ce za a masa mummunan hukunci ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Da tankunan yaƙi na zamani zuwa Ukraine za ta kawo sauyi ƙwarai da gaske.
Ne shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya maraba da matakin gwamnatocin Washington da Berlin na shirin aiki musu da tankunan yaƙin. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Jens Stoltenberg ya ce wannan yunkuri na aikewa Ukraine tankunan yaƙi zai ƙara wa sojojin ƙasar ƙwarin gwiwa a ƙoƙarin da suke na murƙushe abokan gaba, sannan kuma matakin zai taimaka musu wajen ƙwato yankunan da Rasha ta ƙwace.
This war is evolving and NATO allies have constantly assessed what type of support that they should provide.
Ya ce wannan yaƙin yana rikidewa, sannan kuma ƙawayen NATO na duba irin taimakon da ya kamata su yi wa Ukraine a yayin da ake cikin wannan yaƙi. Shugaba Putin ya yi babban kuskure bayan da ya mamaye Ukraine, saboda kwata-kwata yana ƙasƙantar da 'yan Ukraine, a tunaninsa ba za su je inda suka je a yanzu ba. Haka ita ma ƙungiyar tsaro ta NATO da ƙawayenta ya yi kuskuren ƙasƙantar da su. A jiya Laraba ne Amurka da Jamus suka yi alkawarin samarwa da Ukraine tankunan yaƙi, matakin da Birtaniya ma ta ɗauki nauyin yin hakan. Amincewar Jamus na aikewa Ukraine tankunan na nufin cewa sauran ƙasashen NATO za su iya kaiwa Ukraine tankunan yaƙin Jamus samfurin Leopard.
A gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoto. To muna kawo muku waɗannan shirye-shirye ne daga nan sashen Hausa na BBC. In muka zo Najeriya, a yau ne ake sa ran gwamnan babban bankin ƙasar zai bayyana a gaban wani kwamiti da majalisar wakilan ƙasar ta kafa domin ya yi bayani akan dalilin da ya sa bankin ba zai ƙara wa'adin daina amfani da tsofaffin takardun naira ba. A jiya ne ya kamata ya je gaban su, amma sai aka samu akasi, lamarin da ya fusata 'yan majalisar. A halin da ake ciki dai, 'yan Najeriya na ci gaba da yin kira ga 'yan majalisar da kuma shugaban ƙasa da su sa baki a wannan lamari. Alhaji Abdulrahman Buba Kwacham na daga irin wannan ra'ayi, ga kuma abin da ya faɗa wa Ibrahim Isa.
Najeriya ba ƙasa ba ce wadda za a yi mata hawan ƙawara. Najeriya tana da al'umma sama da miliyan 200. A ce an zo za a yi canjin kuɗi a cikin kwana 100. Wani fa yana ƙauye ma bai san abun da ake yi nan ba, sai ran da ya fito zai zo birni ne zai san me ake yin wannan abu. Sannan ba a duba wahalhalun da al'umma suke ciki. A ce yau saura mako ɗaya a rufe karɓan wannan tsoffin kuɗi. A gaskiya za a kai talaka bongo. Kuma mu ba za mu yadda da wannan ba. Shugaban ƙasa ya sani, gwamnan babban bankin Najeriya ya sani, 'yan majalisun ƙasar nan su tashi, kada fa a kai mu bongo. Wannan kuɗi ne na ƙasan Kamaru, gashi nan, wannan ita ce tsohon kuɗin Kamaru, kuma ana karɓanta, kuma shekara ɗaya shugaban ƙasan Kamaru ya bayar da gwamnati da gwamnan babban bankin ƙasar akan cewa su yi amfani a cikin ƙasan kuma a karɓe ta, wanda al'umman ƙasan fa bata kai al'umman Kano yawa ba. An ba da shekara ɗaya. Sannan mu a Najeriya akwai waɗansu jihohi a ƙasar nan ba su da ma banki. Wallahi azimi, in ka je ka gani mutane da suke tagayyara a banki, ba masu kuɗi ne za a cutar ba, talakawa ne ake cutarwa. Duk wanda gan shi a banki ya ji canja kuɗin safa, ba mai kuɗi ba ne, talakawa ne. Mai kuɗi babu inda zaka je ka takura shi, duk abun da yake so an yi masa kuma yana da shi. Shine gaskiyar magana.
To menene abun yi?
Abun da muke kira ga shugaban ƙasa, muke kira ga gwamnan babban bankin Najeriya da kuma 'yan majalisun ƙasar nan su gaggauta janye wannan na cewa a daina karɓar kuɗi a cikin mako ɗaya, su ƙara ma al'umma lokaci. Inda babu banki, a tabbatar da za a yi al'umma su buɗe akawun su sa kuɗaɗensu.
To baka ganin su 'yan majalisa su ma za a ce sun yi nasu, tunda sun ja hankali, sun ma kira gwamnan, zuwa yanzu bai ma bayyana gabansu ba?
Reni ne. Inda akwai mulki da doka da oda bai isa ba, ko shugaban kasa da za su kira shi dole ya je. Don haka tun daga yaran su kuma su nuna masa cewa suna da ƙarfin mulki na power wanda za su yi.
Kuna maganar shugaban kasa ya sa baki, kuma shi gwamnan nan babu wani matakin da ya ɗauka ba tare da tuntuɓar shugaban kasa ba. Me zai sa?
Zai sauya. Shugaban kasan wa yake mulka? Ba mutane ke mulka ba. Talakawan Najeriya nan kaf sun haɗu sun zaɓi Buhari don su ga su samu sayida, sannan maimakon su samu kwanciyar hankali kuma su zama suna cikin bala'i da masifa.
To amma me yasa wani lokaci ba kwa kallon laifin su ma 'yan ƙasa da sai su yi ta jan kafa maimakon su kai kuɗin nan banki tun watan Oktoba ake magana ɗaya?
Akwai wanda ma magana da ake nan fa bai isa kunne sa, bari ga ba gaskiyar magana. Wa'insu wa'inda suke karkara, babu inda hankali zai tashi sai in ya tashi ya zo birni ya ga abun da yake yi ya sauya, nan da zai fahimci menene ake ciki. Irin wannan yana da kyau a wayar da kan mutane.
Alhaji Abdulrahman Buba Kwacham kenan, wani dattijo a Najeriya. To su ma masu hada-hada da na'urar POS ta cire kuɗi sun bayyana cewa suna cikin fargaba, musamman ma waɗanda ke yankunan karkara, saboda cewa su a cewar su ba su san yadda za su yi da tsofaffin kuɗaɗen da ke hannunsu ba idan wa'adi ya cika.
Alhaji Ibrahim Abdullahi shine shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar masu harkar POS, kuma yi wa Abdu Halilu ƙarin bayani.
Ba da wannan ranar da CBN ta ba da na 31 ga wata zai shafi 'yan POS da dama, musamman wayanda suke ƙauyuka. Za ka ga ba su da.